أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. والحمد لله المتفضل بالنعم وكاشف الضراء والنقم، والصلاة والسلام على السيد الأعظم والنبي الأكرم سيدنا وشفيعنا مولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن سلك مسلكهم وسار في نصرتهم إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara mana dama da zarafi muka sake saduwa da ku a wannan feji na Sarki Zaki MKK, kuma a daidai wannan lokaci kamar yadda muka muku alkawari, a duk da an samu 'yan ƙarin waɗansu 'yan mintuna a kayan lokacin da muka faɗa. Wannan ya faru sakamakon wato wasu 'yan matsaloli da suka bijiro. To amma alhamdulillahi ala kulli hal, tun da gashi mun kasance tare da ku ne, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala. Bayan haka, kamar yadda na yi mana alkawari cewa insha Allahu ta'ala za mu gabatar da wato warware naƙadi ko naƙadin shubuhohin da abokin tattaunawa ta Alkanawi ya faɗa a kaina, wadda na yi mana alkawari cewa bi'iznillahi za mu zo mu sanya muryansa kamar yadda shi ma ya sanya muryanmu, saboda gudun kada masu zargi da masu wato ƙaryatawa su ce ba haka aka yi ba, ko kuma shi wadda aka faɗi magana a kansa ya ce an yi taharifin abin da ya faɗa. To wannan tsari ne mai kyau, mu ma dama tuntuni a kanta muke, kuma a kanta muke tafiya insha Allahu ta'ala. Sai dai mun ɗan samu tsaiko na wato rashin samun kammaluwan daddatse kalamai ko maganganu na shi abokin tattaunawa Alkanawi, sakamakon wato bayan na yi downloading na shi wannan karatu da ya yi a kaina, sannan kuma na yi ƙoƙarin da mai da shi in daddatsa shi zuwa gunduwa-gunduwa daidai gaban da nake da nakadi a kai, in zo in yi nakadi a kai. To sai aka samu matsala, kayan aikin suka ba mu tangarɗa, wadda amma insha Allahu ta'ala cikin abin da yanzu zan gabatar zai zama kamar kashi na farko ne. In Allah maɗaukin sarki ya yarda, daga nan zuwa yamma zuwa dare zan yi ƙoƙari duka in kwatin duka maganganun nasa, sannan kuma in zo in sake bin su bisa naƙadin wato abin da na yi na alkawari insha Allahu ta'ala. Amma a yanzu akwai maganganu da zan faɗa da baki kenan in faɗa, sannan kuma wadda shi ya faɗa in kuma barantar da kaina a kansu, kafin daga bisani wancan karatu zai biyo baya in Allah su yarda da muryarsa, don mutane su tabbata ba ƙarya muka yi masa ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Da farko, a taƙaice, a cikin karatun da shi ɗan uwa Alkanawi ya gabatar, ya kawo magana akan cewa a malami na ne wala Allah ya turo ni, shi ya gudu, saboda da shi suka fara. Gaskiyar magana, wannan fahimta kuskure ce. Yana da kyau wato ɗan uwa Alkanawi ka tsaya ka fahimci magana. Da farko, yadda matsalan ta fara, ai Malam Ahmad ya yi karatu ne a wannan feji na Sarki Zaki akan maulidi, ya gabatar da live program tare da Sarki Zaki. Aka ba da dama wa mutane su kira ta waya, idan sun kira, in mai tambaya yi tambaya da shauransu. To wannan daman kai ma ka samu ka yi amfani da ita kai tsaye ka kira malam. Amma kai ka shigo ne don ka yi gyara wa malam, ba ka shigo ne wato don ka yi godiya ko kuma ka nuna ka fahimci abin da malam ya faɗa haka ba ne. So a taƙaice dai ka shigo da maganan cewa a kan maganan kad ta shigo akan maganan Ibn Taymiyya, inda malam ya ce kad yaf'aluhu ba'dun nasi, kamar yadda Ibn Taymiyya ne ya faɗi haka. To alal aqal, a taƙaice, sai Malam Ahmad ya ji wani magana ko ya ga wani bidiyo na wato Dr. Rabiu Rijiyar Lemo. Dr. Rabiu ya yi magana a kayin a wato maulidi ko maganan Ibn Taymiyyah akan maulidi. A taƙaice ya yi magana akan maulidi ko kuma akan wato Ibn Taymiyyah magana akan maulidi. Dr. Rabiu ya ce ga manufar da Ibn Taymiyyah yake nufi. Malam Ahmad ya yi raddin wannan magana bisa dalilai, kamar yadda ya kaddara wala Allah tambaya aka yi masa ko kuma ya ji karatun Malam Ahmad ne ya yi magana akai, kuma wanne ne dai.
Malam ya warware wato wa mutane abin da shi Dr. Rabi Rijiyar Lemo ke ƙoƙarin ya ɗora fahimtar su a kayi. To a taƙaice malam sai yi wannan. Don haka a kanta ne, a kanta kai kuma wato ka zo da taka maganar. To abin da nake so mu fahimta a nan shine wannan matsala tsakanin malam ne da Dr. Rabiu Rijiyar Lemo. Kuma maganan da ni kake cewa na zo na ce Malam Ahmad wala Allah, ka ce wala Allah tunda ka gaya wa Sarki Zaki akan ya haɗa ka da Malam Ahmad ku yi muƙabala. Wala Allah malam ya zame ne bayan an gaya masa saƙon kenan ya turo ni. To na san kai musulmi ne kuma ka yarda ni ma musulmi ne. Idan musulmi yana so ya barantar da kansa ya tabbatar da gaskiyansa, yana iya amfani da rantsuwa. Musulunci ya yarda har ma idan akan wani abu ne da mutum yake so ya aikata, ya yi rantsuwa a kai sai ya zo ya kuskure, an ba shi dama ya warware rantsuwa, wato alhanas. To abin da nake son faɗa a nan shine, wallahi tallahi wa billahi azim, ni ban san da wannan maganan ba. Kawai na zo ne na gama abubuwan da ya faru, na bi a wannan feji, na ga abin da ya faru, na nemi mu yi muƙabala da kai. Amma ba maganan cewa malam ne ya turo ni in neme ka mu yi muƙabala ya gudu da kai, ba zai yiwu ba. To in haka ne, ai ka ce ni malami na ne kamar da ni na faɗa. To ta yaya kuma malami zai gudu ya turo ɗalibinsa? Waye ya fi sani cikinsu? Don haka da ina ga malam ba zai gudu ba. Ko maganar ai salinta an ɗauko ta da maganar ya yi raddin maganar Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo ne. Don haka yana da kyau ku riƙa adalci gaskiya. Kuna magana akan ai muku adalci, to kuma yana da kyau ku kula da wannan nukɗa ƙwarai da gaske. Ku zama masu yin adalci wa 'yan uwa. Amma magana cewa wai malam ne ya turo ni dan in zo, wallahi kafin nan ni ban ma san da wannan maganar ba. Kuma na zo na hau wannan feji na kuma neme ka da mai muƙabala akan maganar Ibn Taymiyyah ko kuma akan maganar Maulidi. Wannan kenan abu na farko. Ina so ka san wannan cewa kwata-kwata ni ban da alaka, ban san da wannan maganan ba, kuma na yi rantsuwa in har kai musulmi ne ina ga za ka yadda da ni. Na biyu, a dangane da abin da ya shafi wato maganar raddin da na zo na yi maka, na yi kwatin magana wadda kake cewa ai a cikin littafin da ka kawo ni ma na kawo. Eh, to amma abin yana ban mamaki. Alkanawi, ko kai ka wallafa littafin ne, ko kuma mawallafin littafin ne ya ce ya baka ijaza kai kana iya kafa hujja da littafin, amma kuma ni karin kafa hujja da littafin? Wannan tambaya ce, ban sani ba. Don haka idan ai wato wani abu ne idan ka fahimta na yi maka abin da ake cewa wani abu akan matan sarki da da ido da ta gani. A cikin abin da ni nake faɗa nake tabbatarwa a cikin littafin kama akwai hujja a kai. Saboda haka sai ne kwatin da haka inda zan ce ba zan sake kawo littafi ko da kwaɗe ba sai littafin da ka kawo, tunda akwai hujjar magana na, ina ga ta isa hujja. Saboda magana ɗaya hujja ce in dai daga wajen malamai ne ko kuma aya ne na Alkur'ani ko na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka yana da kyau a ce wannan nukta da kyau ka fahimce ta. Kuma me yasa kake tsoron kafa hujja da littafin da kai ka kafa hujja da shi? Kai ma fa sai littafin kai a kasuwa, ba kai ka wallafa ba, da ka ce a wannan ilimi na ne daga jaka, daga aljihuna da ƙwaƙwalwa na na ciratu, don haka bana bukatan wani ya sani. Wala Allah nan ma zaka shiga daga cikin masu rowa da ilimi. Balantana littafin ka saya a kasuwa, ni ma kuma ina da irinta, don haka na kafa hujja da wannan. Wannan ba zai zama dalili da zai sa ba zan kafa hujja. Yanzu misali a ce alqur'ani ne ka kafa hujja da ayan alqur'ani, ni ma na kafa hujja da ayan alqur'ani, sai ka ce sai dai in nemo wani qur'anin daban? Ba haka ake yi ba. Saboda qur'ani ƙwaya ɗaya ne, kai musulmi ne, ni musulmi ne, da haka kowannen mu yana da dama ya amfani da shi. Ko mawallafin littafin bai wallafa ya ce to idan za a yi muƙabala ko munazara tsakanin Alkanawi da Abal Qasim, Alkanawi kai na maka ijaza kai amfani da littafin ka kafa hujja, amma Abal Qasim ban yadda ba. Babu inda aka faɗi wannan. Saboda haka wannan wata shubha ce da ba ta da fuska, ba ta da ma'ana. Kawai idan na yi iddi'a'in cewa abin da ke cikin littafinka ina da hujja a ciki, shine in gwada wajen, sai a zo a zauna, sai in gwada wajen, sannan faɗi maganar. Kamar yadda na ba da misali da kama Alƙur'ani ne, idan na ce a aya kaza cikin Alƙur'ani kai ma ka faɗa, sai a kira ni a kira ka, sai mu zo mu zauna, ina ayar da ka faɗa, gwada mana Ƙur'ani, sai in buɗe nuna ta.
In na nuna ta, kai ma a tambaye ka ka nuna naka. Sai kuma a bi ka'idan malamai wajen yaya suka shimfiɗa bayanin, abin da nake fahimta ya dace da bayanin su ko ya saba, kai ma ya dace da ka'idan ilimin ko ya saba. Ta nan ne za a yi tarjihi a gane waye ya fahimci daidai, waye ya kuskure. Amma bayan da za a yi, ba ka'ida ba ne ka ce mutum ba zai kafa hujja da shi ba, duk da cewa ina da wasu littafai da nake dogaro da su akan wannan matsala, wadda kuma insha Allah a cikin wannan karatun zan baka misali da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Don haka a taƙaice, wa magana cewa wai ni ina da alaka da maganar littafi kai, wannan ni bani da ja da shi. Zan kuma kawo su littafin, amma ka sani baka da dama, baka da iko ka ce wai ka hana ni in yi istishhadi da littafin da kai ka kawo, saboda ba kai ka wallafa ba. Kuma a duniyar ilimi babu inda ake faɗan wannan. Wannan duk mai hankali ya sani babu wanda ya faɗi wannan. Wannan kenan a taƙaice a gurguje. Sannan sauran nakadin kuma za su biyo baya cikin karatu na biyu wanda zan sa muryanka, saboda alkawari na yau mutane zan sa muryanka. Kar in faɗi magana ka fito ka ƙaryata ni ko kuma ka ce ban fahimce ka ba ne. Yana da kyau in sa muryanka ka faɗa, mutane su ji da bakinka ka faɗi wannan magana. Kaga kenan babu wani zargi, babu wani abun nan da za a zo a yi na wato na ƙaryatawa a ciki insha Allah ta'ala. Sannan a taƙaice a gurguje, magana akan kad. Ina mamaki kana cewa akan kad za mu tattauna, amma kuma ka manta maganar maulidin ya kawo kad ɗin? Bayan da za a yi ka ce wai kad ba ta da alaƙa da maulidi, wannan kwata-kwata babu shi. Babu wannan. Kad ba ta da alaƙa da ta yaya? Wadda kad ɗin ma a jikin maulidin ta zo. Mai Ibnu Taymiyan ya faɗa cikin maganan, ya ce kad yaf'aluhu alha'u damir ya'udu alal maulid. Wannan hu ɗin nan lamiri ne da ke faɗuwa kan maulidi, tunda akan ta yake magana. Don haka kad tana gaure, ai ba yadda za ka yi ka yi magana akan kad ba ka yi magana akan maulidi ba, babu wannan. Duk mai hankali kuma mai fahimta ya sani ba yadda za ka yi magana akan kad da maulidi. Amma abin da nake so ka fahimta shine, na ji daɗi da ka yadda cewa za a tattauna ko da akan kad ɗin ne. Na maka wani abu ne na insafi, ni na karɓi mu tattauna akan kad amma tare da maulidi. To sai na fahimci bayananka suna nuna kaman kai baka so a ce an tattauna wato a kayin maulidin. To wai har yanzu ina wajahar da wannan tambaya gare ka, menene kake gudun maulidin ne? Baka da hujja ne? Ko kuma maulidin ka yarda da shi ne? Idan har baka yarda da maulidin nan ba, to me zai hana mu tattauna mu ƙari juna da ilimi? Ta yiwu kai ne mai gaskiya, ni ne na kuskure, ta yiwu ni ne na kuskure, kai ne mai wato mai daidai, sai ka ƙare ni. Ina jin ka faɗi makamancin haka a cikin maganarka. To in har kana kan wannan, me zai sa ba za mu tattauna a kanta ba? Ai mas'ala ce wacce tana iya taɓa. Na ga a cikin karatun ma ka ce wai tana da alaƙa da aƙida. Ban sani ba ko wala Allah idan na zo cikin wato nakalto muryanka ko kuma sa muryanka ɗin, hala in kawo wannan warware ta. Amma yanzu dai ba na so in shige ta kai tsaye. A taƙaice saboda yanayi ne lokaci, me yasa kake gudun maulidin? Ni ina wajen da wannan tambaya, gaskiya ina neman amsa. Ni ban gane ba, ban ga dalilin da zai sa ka ce ba za a tattauna akan maulidi ba. Kuma dan wasu sun tattauna akan maulidi ka ce mu ba sai mun tattauna ba. Mu muna da yancin mu tattauna, saboda abu ne wanda har yanzu saɓani bai kare a kansa ba. Mu muna tabbatarwa, ku kuna korewa. Ashe har abada kuwa da ci gaba tattaunawa akai. Don haka dan maganan ce da kake cewa wasu sun tattauna akan maulidi, ni wannan bana ɗaukan sa a matsayin hujja. Kuma duk mai hankali ya san tunda ba a daina inkarin maulidin ba, ya kamata a tabbatar wa mutane hujjan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu tabbatar wa mutane cewa muna aikata daidai ne kuma akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam muke, ba kamar yadda kuke tuhuman mu da cewa muna bid'a ko yan bid'a ba. Sannan mu ma muna tuhuman ku da bid'o'i suna nan da yawa, wadda idan ka ga dama wani lokaci za mu iya riƙa sa lokaci muna tattauna mu ɗauko matsala. Amma ba zai yiwu kai kawai in zauna maka kai raka riƙa tuhuma na da bidiyoyin da kake ganin ina aikatawa ba, ni ba zan tuhume ka ba, ba zai yiwu ba. Ba na ganin ka kai ma a ainihin fiyo Ahlus sunna, ina ganin ka da bidiyoyi birjik. Don haka idan ka sa mun topic ɗaya na kare kaina, ni ma zan sa ma topic ɗaya sai ka kare kanka wallahi. Wannan shine ka'ida ta ilimi. In ka sa mun topic ɗaya na kare kaina, kai ma zan sa ma topic kuma ka kare kanka akan abin da kila nake tuhuman ka akai. Kamar yadda na sani, na san kai tafiyarka daban ce da sauran 'yan izala. Don haka ba akan kowace matsala da muke tuhuman 'yan izala Zan tuhume ka ba. Sai matsalan da kai ka yadda a wajenka abu ne mai kyau, wadda kuma ni ina ganin ba haka ba ne, sai mu zauna, sai kai ma ka kare kanka. Ba dama kawai kullum ku wajahar da tuhuma a kayan 'yan maulidi, ga bidiyoyi birjik a gindinku. Haka yana da kyau ka fahimci wannan. In dai har ba a daina inkarin maulidi ba, babu ran da mu kuma za mu daina zama mu kare maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu ranan, babu ranan. In dai ba za ku daina inkarin maulidi ba, babu ran da za mu daina. Haka Ibnu Taymiyyah ma akan maulidi yayi, kuma mun fito da magana Ibnu Taymiyyah ne, muna istishhadi da shi don mutane su fahimci Ibnu Taymiyyah yayi magana mai kyau akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk da shi bai tafi akan halaccin ta kai tsaye ba, amma dai ya ba da uzuri kuma yana kyautata zato wasu daga cikin 'yan maulidi, kamar yadda Dr. Rabi Rijiyar Lemo yake ƙoƙarin nunawa a cikin bayaninsa. To muna fito wa mutane ne abin da kuka ɓoye shi. Da kuna cewa Ibn Taymiyyah ya faɗi hakan ne, sai yanzu da muka ɗauko maganan kuma sai kuka shigo kuna cewa a'a, ba haka ba ne Ibn Taymiyyah ya faɗa. Mu yi adalci wa juna, gaskiyar magana kenan. Mu yi adalci. Don haka magana akan maulidi ba da za a ce ta rabu da kat. Wanda zai gaya maka wannan ya gaya maka shashi faɗi ne, amma ni na maka wani insafi kamar ɗazu na faɗa. Insafin da na yi shi ne na karɓi cewa mu yi munazaran a kayin kat, amma da sharaɗin idan mun ƙare ta, kafin mu bar wajen a fejin Sarki Zaki a shafin da muka tattauna, tunda tattauna mu insha Allah ta'ala zai kasance ran Asabar jibi da misalin ƙarfe 4 na yamma ko 4:30. To muna karewa a wajen da mu sanya maudu'i a rana kai da za mu zo ko mu tattauna a kayin maulidi khasa, saboda kad wani ɓangare ne na cikin maganar maulidi wadda kake so ka ce an yi taharifi wa Ibnu Taymiyya. Abin da ya sa ma na amsa maka tattaunawa akan kad din, tare da cewa ainihin maudu'in da na baka shine maulidi, amma kana ta kauce mata, kuma ba zan janye ta ba. Yadda na amsa maka akan kad mu tattauna, haka kuma kai ma ina so ka amsa mu akan maulidin, dan dole a tattauna akan ta. Alabashi idan muka sanarwa mutane ranar da za mu zo mu zauna akan maulidi, ko da ke na ɗauko bayani a kayan dalilin da yasa na amsa maka magana akan kat. Eh, dalilin da yasa na amsa maka magana akan kat, saboda mun ce ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, sai kuka ce ƙarya ne, mun yi taharifin magana, mun juya ne, ba haka Ibn Taymiyyah ke nufi ba. Don haka a koma ƙa'idar larabci za a gano, in aka tabbatar da ƙa'idar larabcin sai kuma a gano ma'anan da Ibn Taymiyyah yake nufi. To idan har ban kare kad ba ni a fahimta na, ko maganan Ibn Taymiyyah da muke istishhadi da shi ba, to lallai zai tabbata a wajen masu sauraron ku cewa lallai mun yi taharifin ne, shi yasa muka kasa kare ta. Don haka ina so in tabbatar wa duniya cewa Ibn Taymiyyah ya faɗa, ku kuke ɓoyewa, kuma mu muka fito da shi, kuma gaskiya muka yi. Shine abin da nake so in yi. Wannan kuma na tabbatar daidai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ya kawar da hannunsa, fa lam yastati fa bi lisani, fa lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Don haka dole ne mu tsaya akan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yadda ƙarfin mu ya kare. Amma ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, ba kuma wauta ko su kalamai da wadda ba su dace ba ko wani batanci. Insha Allah mu za mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Amma alabashi in muka ga wani abun da an yi na wauta ko kuma na wanda abin da bai dace ba, za mu zo mu faɗa mu warware shi, wannan gwargwadon sanin mun Allah su yarda. Don haka kad da maganan maulidi tare suke, kad din ma a cikin maganan maulidi ta zo. Allah gafarta malam, ka koma littafin Ibn Taymiyyah, Iqtida'us Siratal Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim, zaka gani. Don haka akan maulidin ne kad din ta zo. To ta yada ya magana akan kad kawai, ba za a yi magana akan maulidi ba? A'a, kuma alhali maulidin ya kawo kad din. Da Ibn Taymiyyah bai magana kan kad, bai yi magana kan maulidi ba, yayi magana kan kad, ai da kad din ma bata zo ba. Saboda haka yana da kyau mu fahimci wannan nukta da kyau. Don haka kana cewa ina bana ina duba, wato ina juya me yake da suna, ina mahallin niza din ina kauce mata. A zan kwatin muryanka inda kai ka shiga kana magana akan maulidi, kuma bayan kana magana akan na fita a mahallin niza. Insha Allah wannan alƙawari ne, ai wajibi na ne sai na sa muryanka in tabbatar wa mutane gashi ka sauka layi, me ya kawo wannan? Ka ce wai in mun kaddara cewa ma mahallin niza din na fita akai, na bar maganan ko misali na koma kan maganan maulidi, to insha Allah zan kwatin muryanka kayi magana kuma akan maulidi. To.
To me yasa kuma kake magana kan maulidi kuma baka so a tattauna ka kare abin da kake kai? Dan uwa, ka yi tunani. Allah ya saka da alkhairi. Wannan nukɗoɗi guda uku da na warware su ne abin da ina ga za mu takaitu da su a halin yanzu, saboda ba na so in tsawaita magana alhali ba na kwatin muryanka, saboda barantar da kai da kuma tabbatar da gaskiya. Na fi so in kwatin muryanka, kuma yadda kai kwatin muryana na ji daɗi. Amma ni na san akwai shubuhohi da wasu abubuwa da gaskiya ka kulla su wadda ni a gani na baka min adalci ba, amma in na sa muryan zai tabbatar da gaskiya na da kuma abin da ni nake tuhuman ka akai. Kuma ni ma in na faɗi magana ka yanko murya na ka zo ka sa ka warware. Amma mu yi adalci wa juna. Idan magana dogo ne, kar kai kwatin guntu ka zo ka sa, kamar yadda ni ka mun haka, kuma zan zo in sa muryanka insha Allah ta'ala. Har da maganan cewa na ce Sarki Zaki ne ya neme ka, ka ce ba haka ba ne. Za mu zo in Allah da na alkawari wa jama'a, kamar yadda na zo wannan program din, in Allah ya so ya yarda, zan ga a inin yau sai na gama. Idan bai yiwu ba, in Allah ya so ya da gobe da safe zan zo in sa muryoyinka duk abin da ka faɗan, dan in barantar da kaina mutane su gane gaskiya ne. Kuma ina shirye akan wannan maudu'i insha Allah ta'ala. Amma kar ka manta da sharaɗi na, maganan kad yana tare da maulidi. Idan kai ka raba su daban-daban, ni a wajena ɗaya suke, amma na yadda za a iya mai da su kamar wani ɓangare-ɓangare. To sai mu ɗauki ɓangaren kad mu tattauna da kai. Idan mun gama, a take a zaman za a ayyana lokacin da kuma za mu zauna nan, kuma zunzurutun ruwan kare maulidi ne da sukan maulidi. A kanta kawai za mu yi magana kawai akan maulidi shine za mu yi akan a wannan topic din, ba maganan kat, don ba zan yi istishhadi ma da magana Ibn Taymiyyah ba, an wuce wajen. Muna kawo magana Ibn Taymiyyah ba fa dan ba wasu malaman da suka kare maulidin Annabi ba ne sallallahu alaihi wa sallam, ba dan babu ba ne. Kamar yadda a cikin wancan karatun, shi yasa nace ba na son in kakkawo maganganun ka da ka ina faɗa, na fi son kwatin muryanka don ya zama shaida. Amma zan ba da misali da wannan gaba inda kake maganan cewa ai afwan, a bar maganan kawai, sai dai ina kwatin muryan insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Sannan muƙabalar mu har yanzu ina ci gaba da jaddada maka cewa za mu yi ta a bisa hujja. Bu akan hujja muke tafiya gaskiyar magana. In ma kana man zaton cewa ko muna faɗan shashi faɗi ne, hala wasu ne suke faɗa, to ba yadda za a kuma ka ɗauki hukunci ka ɗora mana. Wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Kamar yadda na warware maganan cewa wai ka isa sha da littafi, to ai hujja na na cikin littafin kan, kuma kai baka gani ba, kuma ka ce kar me kar nuna maka dan me? A'a, wannan adalci ne? Kai baka gani ba, ya kamata nuna maka mana. Kuma babu inda aka ce wai kawai dan ka kafa hujja littafi karin abin nan. Wallahu ta'ala alam. A taƙaice, a dangane da abin da ya shafi kat, yanzu ma dan sake nakalto maka wata magana, tunda wancan kace tana cikin littafin ka, to wannan zan kawo ta, ko ita ma tana daga cikin littafin da ka kawo. Ba wai dan ba zan kafa hujja littafin kan ba, amma dan in nuna maka cewa ba a duhu muke tafiya ba. Idan kana ka riƙe littafi biyu uku, wala Allah mu mun leka 10, wala Allah, ka lura da magana ta, wala Allah mun leka 10, dan baka sani ba, ba a raina mutum. Allah ya sa mu dace. Kad tana zuwa da ma'anoni guda biyu. Takan zo da ma'ana wato kad alharfiya da kuma kad al-ismiya, kad ta harafi da kad ta suna. Wadda a yanzu ma zan sake nakalto maka maganan wani malami, amma har yanzu ba zan ba da shafin ba. Mu haɗu ranar muƙabalan, zan kawo magana kuma in kawo shafin. In ban kawo ba sai a ƙaryata ni. Amma a yanzu ka ce in kawo maka, a'a, na fi son ni mu haɗu ne, na fi son mu tattauna ne, in ka fahimce ni. Saboda a wasu maganganun gaskiya ni tun da ka kauce kawai akan maulidi nake ganin kamar kana so ka zame ne, amma wai kana juya abin kana cewa Malam Ahmad kaza, kuma ka ji na rantsuwa a kai. Allah ya sa mu dace. Malam yake cewa qad al-harfiyya ala hasabi siyaqi. Qad ta harafi tana zuwa a bisa gwargwadon yadda siyakin jumla ya zo ne. Tufidu wahidan min hadhihi al-ma'ani thalatha, tana ba da ɗaya daga cikin ma'anonin nan guda uku. In ji malam. Yace imma an tufida tahqiqa, kaji abin da ya fara farko, ya fara da ambato a farko. Yace ko dai tana ba da fa'idan tabbatarwa ta haƙiƙi, wadda ita ce mahallin niza ɗinmu akan maganar Ibn Taymiyyah. Sannan a wannan khassa kenan. Sannan amma kuma magana a kayin maulidi, tunda qad yaf'aluhu akan maulidi ne, haka wallahu qad yusibuhum shi ma akan maulidi ne. Ba da ladan akan me?
Haƙiƙa Allah zai ba su lada, ko haƙiƙa Allah zai iya ba su lada. Wannan kenan. So da haka malam ya ce tana ba da tabbaci na ta haƙiƙi. To ban san me kake so ma a nan kake so ka kore ba. Kad din idan zo da fili mudari babu inda aka ce za ta ɗauki ta haƙiƙi? Allah ya sa mu dace. To ga wajen ina faɗa, kad tana iya zuwa da fi'ili mudari kuma ta yi ta haƙiƙi, wato ta ba da tabbacin zancen. Wa hadha idza dakhalat ala al-fi'l al-madi wal mudari'. Wannan yana faruwa ne idan ta shiga kan fi'ili madi da mudari. Kaji takan shiga kan fi'ili madi ta zama ta haƙiƙi, wadda shine galibi. Sannan takan shiga wato cikin fi'ili mudari'i ta zama da ta haƙiƙi, wadda shi ma yana faruwa. Sai malam ya ce wa aqwa ma takunu idza dakhalat ala al-fi'l al-madi, amma ta fi kasancewa wajen ba da ma'ana wato na ta haƙiƙi idan ta shiga kan fi'ili madi. Kenan ba a koda yaushe ne in ta shiga kan fi'ili mudari take ba da ma'ana na ta haƙiƙi ba. Sai ce bal ba ma haka ba, hadha aktharu mawadhi'iha, wannan shine mafi yawan gurbin da ita wato kad take zuwa, tafi zuwa tare da fi'ili madi, amma takan zo da mudari'in kamar yadda a bayanin gaba zai nuna. Qala Allah ta'ala, ma ne ba da misali ya ce Allah madaukin sarki ya ce qad aflaha almu'minun, haqiqa mu'minai sun rabauta. Kaga idan zaka yi ta li'irabin wannan wato aya ko jumla, zaka kira kad da harfu tahqiqin ne saboda ma'ananta a jumla gurgurdan da ta zo a jumlar. Wa qad takunu fil mudari', sannan qad takan iya kasancewa tare da fi'ili mudari, kama fi qauli ta'ala, kamar yadda yake a cikin faɗin Allah madaukin sarki, qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Haƙiƙa Allah yana sane da waɗanda suke walaƙanci daga cikinku misali. Sai Allah ya ce qad, kuma ga ya'lamu, ya'lamu fi'ili ne mudari'i, kamar yadda qad yaf'aluhu ba'dun nasi, yaf'alu ɗin nan dake cikin yaf'aluhu fi'ili mudari'i ne, kafin zuwansa kuma qad ya gabace shi. Saboda haka qad ya'lamu, ya'lamu babu inkari da ni da kai ka sani wato fili mudari'i ne. Malam yake istishhadi da wannan, ya ce to ta zo tare da fili mudari'i kenan. Wa kama fi qawlihi, kamar yadda kuma yake a cikin faɗin sa, qad ya'lamu ma antum alayhi, haƙiƙa Allah yana sane da abin da kuke kai. Anan in kace yana gwada tashkik wato shakka ne kenan, watakil ko kuma hala Allah yana iya sanin masu ha'inci ko kuma masu abin nan a cikin ku. Wannan fassarar kai ka san wannan ma'anan ba zai yi ba, saboda Allah ya kewaye da komai a wato na sani da sani. Sannan ya alau ma antum alaihi, yana sanar da abin da kuke kai. Sannan ka ɗauki misalin ayan da Annabi Musa, Allah madaukin sarki ya hakaito mana faɗa Annabi Musa, wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, haƙiƙa gashi kuna san da cewa lallai ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Kaji, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Da aka ce Annabi Musa yana shakka akan annabtansa ne, ko kuma yana nufin cewa su suna shakka akan annabtansa? Kaga wannan ba zai ɗauku ba. Allah ya ganar da mu. Saboda haka wannan shine abin da yake. Sai malam yake cewa faqad zakaru anna qad fi mithli hataini al-ayatayn, domin haƙiƙa malamai sun ambata a cikin misalin waɗannan ayoyin guda biyu, ita qad wa in kanat dakhilatan ala filin mudari'in, duk da kasancewanta ta shiga kan fili mudari'i ne, lakinnaha littahqiq, sai dai a nan ta zo don tabbatarwa ne. Haka Ibnu Taymiyya ma ina ƙara jaddada maka ya tabbatar ana maulidi, kuma in mun zo tattauna zan tabbatar maka da magana. Baya shakka akan ana yin maulidi, baya shakka. Kuma wannan shine ainihin mahallin niza da kuka da ka zo kake tambaya wa malam. Wannan shine mahallun niza, don malam ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi fata'azimul maulidi wattikhadhuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi, sashin mutane haƙiƙa suna aikatawa, wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, kuma zai iya kasance masa akwai wani lada wanda yake mai girma. Saboda haka waɗannan ihtimalat duk akwai su, kuma magana Ibn Taymiyyah tana iya ɗauka kowanne ma a cikin su. Wannan kenan. Don haka kar ka riƙa kore abin da yake tabbatacce. Kamar misali a kawo magana ne mai fuska, mai harshen damo, mai fuska biyu kenan ko uku.
Sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya ko ka ce sauran biyun san ba lamfar ba zai yiwu ba, ba za ta ɗauki wannan ma'anan ba. Wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. In kuma har ka yarda cewa qad tana iya zuwa da fili mudari'i ta kuma wato ta ɗauki ma'ana na ta haƙiƙi, ka yarda akwai magana, to dan me kake ja in ja da mu? Wannan kenan. A taƙaice malam ya kawo misalin inda kad take zuwa da fili madi da mudari'i kuma littahqiq. Sannan sai ya ce asani na biyu at-tawaqqu. Kad tana zuwa da ma'anan tawaqqu'i. Kad tana zuwa da ma'anan tawaqqu'i kamar yadda takan zo da ma'anan taklil, wadda a wancan karatun na kawo, amma ina jin ban ambaci tawaqqu din ba, kuma in ba na manta ba kai ma baka kawo ta ba. To malam a nan ya ce wato kad tana zuwa da ma'anan tawaqqu'i. Menene tawaqqu'i? Shine tsammanin faruwan abu da jiransa, wato kana tsammanin yiwuwansa. To in ya zo da fili mudari'i, gwargwadon yadda jumlan ya siyakin jumla ya koro, to ta nan za a gane cewa a kad ta zo littahqiq ne, ko ta zo littaklil, ko ta zo littaksir, da akwai malaman da suka faɗi wannan, ko kuma ta zo ɗin wato littawaqqu da makamantansu. Wannan kenan. Yace wa hiya tadkhulu ala al-fi'l al-madi, qad tana shiga kan fi'ili madi, wa tawaqqu fil fi'l al-mudari, sannan kuma takan zo da ma'anan tawaqqu'i a fi'ili mudari. Aksar, wannan shine ma yafi yawa. Yawanci in kad ta zo da fi'ili mudari'i, to mafi yawan jumla da aka samu ta zo da wannan ma'ana ta wato ta tawaqqu'i, wato tsammani. Wa min at-tawaqqu'i fil fi'l al-madi, daga cikin ma'anan qad kuma ta zo da tawaqqu'i a fi'ili madi. Na tabbata ka yadda kuma ka sani ko ka karanta ka sani cewa malamai sun tabbatar qad in ta zo da fi'ili madi kullun takan zo litahqiq ne. To amma akwai inda takan canza, ga maganar shine yanzu nake kawowa. Tana iya zuwa da fi'ili madi qad din, amma kuma ta ɗauki ma'anan tawaqqu'i ba ta haƙiƙin ba, wadda dama babu da saɓani da kai akai. To ga inda misalin yake. Malam ya ce wa min at-tawaqqu'i fil fi'li al-madi qawl al-muqimi qad qamati salah. Daga cikin inda qad take zuwa da fi'ili mudari kuma ta nuna tsammani da kuma fata da jira, shine faɗin mai tada iqama, yakan ce qad qamati salah, haƙiƙa sallah ta tsaya. Amma iqama yake, ba shi sallan ba ma, ko kabbaran har ma ba yi ba. Ga kuma qad ta zo tare da qamat, qama filun madin mabniun alal fati, gashi nan a fili, qad qamatis salatu, haƙiƙa sallah ta tsaya, amma kuma ba a yi kabbaran har ma aka so masallan ba, gashi kuma qad ta zo. Kaga a nan wato tawaqqu take nuna tsammani ne da ganin kawai ana sa ran cewa kawai sallan ma ta tsaya tunda liman ya iso kuma har an tada iqama. Malam yake cewa li annal jama'ata fil masjid yatawaqqa'una wa yantaziruna, saboda mutanen masallaci suna tsammani ne kuma suna jira. Don haka fatakunu fi qawlihi qad qamatis salatu, sai ma'anan qad qamatis salatu a cikin faɗin mai tada iqama ta kasance at-tawaqqu, shine ma'ana na tsammani. Tun da galiman ya zo mun tada iqama, muna tada iqama, to insha Allah sallan ma kamar an yi ta ne, ai sallah kawai ta tsaya ma. Sai yake cewa ya'ani ma yakunu ma kanu yatawaqqa'una hasala, abin da mutane suka kasance suna ta jira tun ɗazun nan liman ya iso a samu a yi, to ai abin ya samu, shine zuwan liman kuma an fara tada iqama. Don haka sai aka ce ma sallar ta tsaya, kai ka ce har an yi da sallar ne, amma ko ma'anan qad qamati salatu ba nan ba. Sannan wa takunu fil fi'li al mudari', sannan qad takan zo a cikin fi'ili mudari'i wanda take nuna shi ma ma'ana na tawaqqu'i. Dan na gama da maganar tahqiqi na kuma kawo maka wannan dan ƙarin bayani ne na ma'anan qad din, saboda ka shaida ba mun yi maganan ne bisa shashi faɗi ba ko mun cirato daga aljihu muka faɗa maka ba, mun faɗa ne a bisa dalilai na ka'idan ilimi, kamar da kake cewa ana la'akai da dalalatul alfaz da wasu abubuwa makamantan haka, mu muna kansu. Na yadda da usulul fiqi kuma ina kanta, kuma ina ɗalibi ne ni a cikinta, ina ta yi ma. Sannan na yadda da ɓangaren abin da ya shafi mustalahul hadith, ina kanta kuma ina ta yi, ni ɗalibi ne a cikinta. Funun na ilmi duka.
Duk da na ji kana magana akan ku hadisi kuke karantawa da shauransu a ɓangaren luga da wawaye, luga yan ɗariƙa ne, amma hadisi eh malaman suna ko na makamancin haka, ko da na faɗi lafazin ba daidai ba, ma'anan dai haka ne. To zan zo yi raddin magana in na kwatin muryanka inda ka faɗi haka, saboda kada yanzu in warware ka ce a baka faɗa ba. Zan zo in sa a cikin karatun da zan yi insha Allah ta'ala. Saboda haka a taƙaice, kad takan iya zuwa da fi'ili mudari'i ya kuma ba da ma'anan tawakku'i, wato tsammani da fata ko jira. Wa hadha huwa al-ghalib, wannan ma shine galibi abin da yafi faruwa. Wal kathiri kuma shine yake faruwa da yawa. Ko wal kathiru litawaqqu, wato mafi yawa yakan zo dan tawakku'i ne. Taqulu masalan, sai malam ya ce kakan ce misali, qad yanzilu al-matar, ga qad ga fi'ili mudari'i yanzilu sun zo tare. Qad yanzilu al-matar, idan kace tashkik ne, eh ta wata fuskan zai ɗauka, amma ainihi nan muhallinsa shine tawaqqu. Haƙiƙa ruwan zai iya sakkowa. Kaga kenan ana tsammanin isowar ruwan saboda an ga hadiri ya haɗu. Sai kace qad yanzilul matar, wataƙila ruwan zai iya zuwa, saboda in ya zo ba abin mamaki ba ne. Kaga ya ɗauki fuskan tashkik ɗin kenan. Sannan qad yati Muhammadun, wala Allah ko wataƙila Muhammadu ma zai zo. Fa hadha tufidu tawaqqu, wannan yana tabbatar da tawaqqu'i ne. Wannan yana tabbatar da tawaqqu'i ne, wato tsammani da faruwan abu da jiransa. Sannan misali na uku, malam ya ce qad takan zo da ma'ana, wato ko laqad takan zo da ma'anan taklil, karanci, karantawa. Yace misaluhu, misalin wannan idan ta zo da fili mudari'i, qad yasduqul kazubu. Al-kazub shine mai yawan ƙarya. To aka ce qad yasduqul kazubu, wato kaɗan sosai maƙaryaci yakan yi gaskiya. Kaɗan sosai shine ma'anan qad a nan tare da fili mudari'i, wato kaɗan sosai ba da yawa ba, saboda ƙarancin faruwansa. Maƙaryaci ne, amma wani lokaci kuma yakan yi gaskiya. Don haka dan yana yin ƙarya akai-akai baya gwada kuma wata rana ba zai yi gaskiya ba. Zai iya faɗa abu gaskiya, ba abun mamaki ba ne. Wannan dalili yana daga cikin dalilan da sa muke cewa za a aiki da hadisi da'ifi. Saboda hadisi da'ifi ba hadisi maudu'i ba ne. Kun da yawan mutane, zan ce a taƙaice kawai, da yawan mutane sun ɗauki zafi akan magana aiki da hadisi da'ifi. Inda ba aiki da hadisi da'ifi akan matsala na abin da ya shafi aqida ko ahkam, shine ba za a aiki da hadisi da'ifi ba. Shi din ma na ahkam din, in aka rasa hadisi sahihi kwata-kwata, za a ɗauki da'ifi aiki da shi, saboda zato ne, an gina hukuncin akan zato ne, wane yana da raunin hadda ne. To saboda tsammanin yana ɗan yin kwaɓa a lokacin da zai bayar, astaghfirullah, ba zan gyara lafazin. Misali, zai zo ya ɗan yi wahami, ya ɗan yi ɗimuwa, zai kawo lafazi sai ya juya ya kawo wata. To tsoron irin waɗannan abubuwan yasa sai a ce tunda wane ya zo a cikin isnadin hadisin, ko da mutum 10 ne, shi shi kaɗai kawai sai a ce hadisin da'ifi ne, saboda ana tsammanin wala Allah ya zama ya ba da hadisin ba daidai ba. Kaga zato ne, ta yi kuma ya ba daidai, amma Allah ne san wannan. To saboda tsantseni, kaga yadda malamai suka ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi suke martaba shi, shi yasa sai suke bin irin waɗannan ka'idan. Duk da ba muhallin da muke magana ba kenan, amma ala sabil misal na kawo wannan don ku fahimci inda mu muke da matsala da ku wajen fahimta ne. Yadda kuke fahimtar abubuwan kuma kuna cewa salaf ne akan haka, mu muna faɗa cewa ba haka ba ne. Namu fahimtar ita ce wadda salaf suke kanta kuma suke tare da ita. Allah ya taimake mu. A taƙaice malai ba da misali ya ce qad yasduqul kazubu, kaɗan sosai shine ma'anan qad yasduqu ana, makaryacin yakan yi gaskiya. Sannan qad yajudul bakhilu, marowacin kaɗan sosai yake yin kyauta. Wannan shine ka ba wato fassara haƙƙinsa. Malam ya ce tufidu taklila, wannan kadda ta zo da fili mudari'i tana ba da ma'ana na ƙaranci ne, wato kaɗan sosai akan samu abin. Ya ce yani abin da ake nufi annal kazuba, shi makareci, wa in sadaka, ko da ya yi gaskiya, lakin sidquhu fi muqabili kadhibihi qalilu, sai dai gaskiyansa idan aka kwatanta da ƙaryansa za a samu gaskiyan kaɗan ne.
To sai kai amfani da qad da fi'ili mudari in kana da wannan, wato wannan nufin, wannan manufar kake so ka furta. Kaɗan sosai. Wallahu alam. Don haka in ka zo li'irabi a nan, qad zaka bata harfu tahqiqin, a harfu taklilin, wato harafi na karanci. Amma ba za ka gane qad ɗin wani ma'ana take da shi a wurin ba sai in ka duba ka ga wato siyakin magana. To a nan ne zaka ce qad ta zo da ma'anan taklili ne. Wannan shine a taƙaice kamar yadda na faɗa. A wannan magana akwai littafi a kanta, kuma littafin na ciro, kuma idan muka zo tattaunawa zan kawo maganar kuma in faɗi littafin, kuma ko a cikin littafin wata kilma a same ta a cikin littafinka. Littafinka ne da baka son kafa hujja da shi. Mala Alkanawi, kamar kai ka buga littafin ko kuma mai buga littafin ne ya ce ya maka alkawari, ya yadda idan za ku yi munazara da Abul Qasim da Alkanawi, kai alkawari na maka ijaza ka kafa hujja a cikin littafin, amma Abul Qasim ban yadda ba. Ina aka faɗi wannan? Wannan ka'ida ce ta ilimi? Wallahi dan dai kawai ina so ne mu karu da juna, ko kai ka kare ni ko ni in kare ka. In ba don haka ba sai in ce ma ni ba ran ka littafi ba, da naka zan kafa hujja, saboda akwai magana a cikin littafin ka. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Don haka wannan shine a taƙaice akan wannan wato mas'ala. Kar kuma ka ce a ai da ka littafi ban faɗa ba, na ce maka mu haɗu a wajen tattaunawan mu. Kar ka manta kuma da sharaɗi na. Ni maudu'in da na dama na baka mu tattauna akan maulidi ne ka cokam, amma a lokacin ban ki ba in kaɗin ma ta shigo ciki. To amma kai sai ka nuna san mahallin niza shine kat kawai. Ni kuma ina ganin kaɗin ta zo a cikin maganar maulidi ne, don me ba za a tattauna har da maganar maulidi ba? Don haka ka fahimci abin da ni ma nake magana a kai. Kuma ni na yarda mu tattauna akan kaɗin saboda ina so in kare maganan da muke faɗa Ibn Taymiyyah magana akan maulidi, dan ya tabbata cewa ƙarya ake mana wai muna taharifin maganar Ibn Taymiyyah ne. Duk da cewa ko da ba maganar Ibn Taymiyyah akan maulidi, muna da hujjojin da muka dogara akai. Saboda haka idan mun zo zama, za mu ayyana lokaci na tattaunawa a kayin wato maulidi khasa, nan ba maganan kat, bara ma ka maganar Ibn Taymiyyah akan maulidi ba, balantana ma a shigo da maganan kat. Sai mu tattauna maulidin na da hujja, na da asali. Don in baka tattauna akan maulidi ba, yana gwada kaman ka yarda da shi ne, babu laifi. Kuma magana da kake cewa Ibn Taymiyyah idan har ya yarda da maulidi me yasa baya yi? To ai maulidi ba zai wuce matakin sunna, iya gejin da zai kai kenan, shine a ce matakin sunna misali. Maulidi iya wannan matakin zai tsaya. To sunnoni nawa ne Alkanawi ka sani kuma baka aiki da su? Wa kuma ya sharɗanta maka duk sunna annabi sai ka ɗabbaka? Wai wannan magana. Don haka dai Taymiyyah wala Allah ya yarda da maulidin ta yiwu, tunda he mun zauna ne mun tattauna halayen fito maka da shi, ka tabbatar da haka. Dan kuma baya yi baya gwada cewa bai yarda da abin ba ne. Sunnoni nawa ne zaka samu mutum ya san su amma baya samun dama ya yi su. Abinda ake fata shine ya zama na kana duk abin da kake yi kawai kana kan sunna. Sannan a wani abun ma wannan sunna ce, wannan sunna ce, kana da dama ka zabi ɗaya, ba za ka yi su duka lokaci guda ba, zai yiwu ne? Ba zai yiwu ba. Ɗauki matsalar kurkuren baki a wajen alula, a shekarwa a hanci afwan, da shekawa da hannu ɗaya, da facewa da hannu ɗayan shi ɗaya, hadisin Sayyidina Ali, da kuma ɗaya hadisin da ya zo yake magana a kayan wato ka sheƙa da dama ka face da haguna. Duk wanda ka ɗauka ya yi, saboda duka sunnoni ne. Don haka sunnan ma ba ko me ake kake iya aikatawa ba. Ɗauki matsalar kaɗa yatsa a cikin sallah, ya zo a hadisi ya inganta, da kuma tsaye da yatsa, rashin ƴar manuniya, rashin kaɗa shi. Da wanda yake kaɗawa da wanda ya tsaye da yatsan a cikin a zaman tahiyansa, duka sun yi sunna. Kuma ba dama ka ce a yau dole sai na yi wannan sai na yi wancan. In dai wannan kake kan ma sunna ne shikenan. Don haka idan Ibn Taymiyyah yana da wasu abubuwa da hala sun hana masa yin maulidi, misali nake yi, to shikenan ba wani abu ba ne. Amma hujjan cewa Ibn Taymiyyah ya yarda za a iya samun lada akan maulidi amma me yasa baya yi, wannan ba dalili ba ne, ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Saboda tana iya yiwuwa akwai wani abin da yake yi a wannan lokacin, ko kuma yafi, wato yafi masa, yafi masa. Yanzu zan baka misali don ka fahimci matsayin ma maulidi a wajenmu. Yanzu misali, Mutum ne zai zo wato ya halarci maulidi, da kuma wanda ranan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zo ya zauna ya riƙe carbinsa yana ta ambaton Allah, yana salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam ininsa har ya ƙare kakaf, amma yayi wannan ne da niyan farin ciki da samun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da kuma wanda wala Allah shi ba wannan abin yayi ba, wanda yake yin wato wanda ya zauna ya ta salatin nan zai fi lada akan wanda shi ba wannan salatin yayi ba. Wala Allah shi iya a taro ya takaita, ko kuma ya fita muzaharan maulud, wato ya fita zaga gari kadai. Wannan wanda ya zauna ya ta salatin nan zai iya fi, amma dan zama a yi salatin kuma ya fi fita zaga gari misali, to ba zai hana kuma ce zagari kuma haramun ba ne. Ku fahimci yadda karatu yake gaskiyar magana. Ba za ka ji kuma ka ce a zagari ka haramun ba ne, ta yaya kuma za ka faɗi wannan? A'a, wa fifiko ne kawai. To ayyuka nawa ne ake a cikin ibada wadda kaza ya fi, amma tun da wannan halal ne babu wani ba wani kakalan da za wa mutum sai lallai ya bar wannan ya zo ya abin da ya fi. Babu. Misali nake, Allah ya samu dace. Wannan a taƙaice a yanzu shine abin da zan faɗa, amma insha Allah ta'ala zan yi kwatin muryanka, zan kuma sa in warware abubuwan da gaskiya nake ganin ka faɗe su a kaina kuma ba daidai ba ne, kuma ba haka ba ne. Wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.